Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Asalina kashi na 38. Kar ki yadda ki saɓawa mijinki da kai ƙorafi, saboda haka yanzu ki kira shi ki bashi haƙuri, kin ji? Da to ta amsa. A nan muka kwana, yanzu kuma shirin zai ɗora. Bayan kwana 2 aka fara shirye-shiryen tarewar Umma. Dadi sai gyaran gida yake yi kai ka ce budurwa zai ɗauko. Rawar jiki kawai yake yi, duk inda ran Momi yake a ɓace yake, sai dai za ta saka mishi ido ne ta ga ƙarshen rawar ƙafar shi. Gefe ɗaya kuma text da ake turo mata a waya na cewa za ta mayar da abin da ta ara, gashi idan ta kira lambar ba a ɗagawa, har da wannan damuwar ya hana ta ɗaukar mataki akan Dadi. Tun ana saura kwana 2 Laila ta iso ita da ƙannenta. Babu ɓata lokaci ta fara gyara Umma, duk da tana cewa ba ta so, sai ka ce wata yarinya yanzu gyara ai sai dai Humaira. Ita dai Laila sai dai ta yi mata dariya. Kafin ranar da za ta tare zo ka ga yadda jikinta ya yi kyau saboda haɗin 'yan Maiduguri da take samu daga wurin Laila. Laila tana zaune ita da 'yan uwanta, hira suke a tsakaninsu, sai dai da yarensu suke hirar, duk sai Humaira ta ji babu daɗi. Gashi dai Umma tana cewa ta riƙa shiga cikinsu saboda ta saba da mamanta. Kallon Humaira Hafsa ta yi, ƙanwar Laila, cikin harshensu na 'yan Maiduguri ta ce, "Humaira dani adillu hassa bas alkhair sami'tum yugul yawm arus da mai dawim kan badena da mafi mishkila guli la amma halli nimshi lal Maiduguri jami ta shif nasna wara arusa kulla ma walafna ba." Ya kamata ita ma Humaira mu fara gyaran ta tun yanzu anty. Na ji suna faɗar ba za a ɗauki lokaci ba ita ma nata bikin. Gaskiya tun yanzu ya kamata a ce mun fara gyaran ta. Gashi jibi za mu koma, sai dai ki yi wa ummanta magana. Ko za ta amince ta bi mu Maiduguri. Kin ga fa danginmu kowa sai faɗar yake me yasa ba mu zo da ita ba. Kuma kamata yayi kafin ta yi aure ta tafi su ganta, duk da na ga ta ƙi sakin jikinta da mu. Abin da ta faɗa kenan da yaren nasu. Laila za ta yi magana sai ga 'yarta Fatima ta faɗo jikinta tana faɗin, "Ummi hi kulla uktu nasi." Umma, wannan yayarmu ce. Daga ɗaga musu kai ta yi alamar eh. Da gudu Fatima ta rungume Humaira tana cewa, "Ayye ana bas uktiki, ni ce ƙanwarki." Ita ma Aisha ta ƙanƙame Humaira tana faɗin, "La ana bas, a'a ni ce." Haka suka fara musu, duk da Humaira ba ta fahimtar me suke cewa, amma sai ta samu kanta da rungume dukkansu tana jin farin ciki na shigarta, wai waɗannan yaran 'yan uwanta ne. Tana so ta yi musu magana, sai dai ta ga kamar ba sa jin Hausa. Wurin Laila ta kalla ta ce, "Mama, ya sunansu ne?" A mamakinta sai ta ji suna faɗa mata sunansu da kansu, kuma kama hannunsu ta yi ta ce su raka ta waje. Sosai Laila ta ji daɗin hakan da Humaira ta yi, alamar nasara kenan, ƙila ta amince ta bi su Maiduguri ɗin. Cikin kwana 2 kuwa Humaira ta fara sakin jikinta da su Laila, ga su Fatima da take jin kamar kar ta rabu da su, duk inda take zaka gansu zaune a jikinta, dama can ita ɗin mai son yara ce. Yau dai Allah ya yarda ga Umma a gidan Alhaji Muhammad, ta samu rakiyar su Laila da matan su Yaya Auwal, sai wata gwaggonta guda ɗaya. Sun samu tarba mai kyau daga wurin Hajiya da Hajiya Jamila, sosai suke nan nan da su. Fat ɗaya aka ware musu, kwanan su 2 suka yi shirin tafiya su bar Umma. Sai dai Laila ta rasa ta ina za ta fara roƙon Umma akan Humaira ta bi su. Da ta kasa magana ne sai ƙanwarta ta ce, "Anty, idan babu damuwa muna so Humaira ta bi mu. Kin ga danginmu duk ba su san ta ba." Dariya kawai Umma ta yi ta ce, "Dama ai dole za ta zo gare ku, amma gaskiya ku yi haƙuri saboda mijinta bai sani ba. Amma idan na yi magana da shi za ta zo daga baya." Sun ji daɗin hakan da Umma ta yi, godiya sosai suka yi. Da za su tafi kuwa Hajiya Jamila ta tura Haisam ya tafi ya gaishe su. Sun yaba da mijin 'yarsu, kasancewar da ganin Haisam za ka san namiji ne mai kamala. Haka suka tafi cike da kewar juna, musamman Humaira. Sai ta ji wani iri kamar ta bi su, musamman dai su Fatima da suka shiga ranta. Washe gari Abba ya yi shirin komawa Kano. Babu yanda Umma ba ta yi da Hajiya Jamila akan su ƙara ko kwana 2 ba, Amma ta ce tafiya za su yi saboda wannan karon sun daɗe a Kaduna. Gashi ta ce tare da Fadila za su tafi saboda makaranta. Duk sai Umma ta ji babu daɗi, tunanin da take yanzu idan Fadila ta koma can, ita ma Humaira ta tafi gidan mijinta, to ya za ta yi? Ta riga da ta yi sabo da su. Gashi dai ba za ta iya cewa a'a ba, ko don karamcin da Hajiya Jamila ta nuna. Dole ta haƙura da Fadila. Gashi ma ta ga ita Fadila bata nuna damuwa da tafiyar da za ta yi ba, fatan alkhairi kawai ta yi musu. Da dare Dadi ya tara dukkan su domin gabatar da Umma a matsayin amaryar da ya yi. Kowa ya amsa kira har da Ruƙayya da ta ƙi bin Hajiya Jamila. Hafsa ce da Momi kawai babu a wurin. Duba agogo Dadi yayi ya ce, "Rumaisa, tafi ki kira min Momin ku." Babu musu kuwa ta tafi. Sai dai ta duba ko ina amma babu Momi, balantana kuma Hafsa. Dawowa tayi ta shaidawa Dadi cewar sun fita. Bai yi mamakin jin hakan ba, sai dai ranshi ya ɓaci da ganin wani salon raini da Momin ke neman kawo mishi a cikin gida. Haisam ne ya buɗe taro da addu'a tukunna Dadi ya fara magana. "Rumaisa, na san kina da hankali, bana tunanin zan samu matsala daga gare ki. Amma duk da haka zan ja miki kunne. Kin ga wannan?" Ya nuna Umma da hannu. "Matata ce, kuma in dai har za ki yi min biyayya, to kuwa ita ma ki yi mata biyayya. Ga 'yar uwarku dole ki yi mata biyayya. Ga 'yar uwarku nan Humaira, kar na ji kar na gani. Ita ɗin matar yayanku ce, musamman ke Ruƙayya. Ku riƙe ta, ku so ta kamar yadda kike son Rumaisa. Ita ma Allah ne bai yi za ta tashi a cikin ku ba. A yanda na fahimta tana da sanyin hali, saboda haka don Allah ku ja ta a jikinku ta yanda za ta san ku ɗin 'yan uwanta ne." "Insha Allah Dadi, dama can a 'yar uwa muka ɗauke ta, balantana yanzu kuma," Rumaisa ta faɗa. "Yawwa, to Allah ya muku albarka." Da amin suka amsa. Zai sake magana sai ga Momi kamar wacce aka jefo, da ido ta fara bin su. To taron me suke yi? Shine tambayar da ta yi wa kanta. Akan Umma idonta ya sauka. Tun kafin ta yi magana Dadi ya ce wa yaran za su iya tafiya, don ya san ba ƙaramin aikinta ba ne ta nuna halinta a gaban yaran. Dukkansu tashi suka yi suka fita. Fasa yin maganar ta yi, ta samu guri ta zauna. "Daga ina kike?" Ya jefa mata tambaya. Sai da ta harare shi tukunna ta ce, "Yau kuma saboda kana neman ka ci mun mutunci shi yasa kake tambaya na inda na tafi? Salon ka ja mini raini." Daga ɗaga mata hannu yayi alamar baya son jin maganar ta. "Kin ga, kawai amsa zaki bani, ina kika tafi? Wallahi Binta ki kiyaye ni. Ina sane da duk wani shashancin da kike yi. Kawai na saka miki ido ne in ga gudun ruwanki, sai dai na kula sam baki san ciwon kanki ba, koyaushe lamarin ki sake lalacewa yake yi. Kina matar aure amma baki san haƙƙin aure a kanki ba." "Dakata Alhaji, kawai ka faɗa mini idan zargina kake yi. Da can baka san ban san ciwon kaina ba sai yanzu. Lallai idan na yi sake to an kusa a shiga tsakanina da kai. Tun yanzu ka fara irin wannan, gaba ban san me za ka yi ba. Kake zancen haƙƙin aure, kai ka sauke naka ne? Yaushe rabon da ka zo ka duba lafiyata? Baka san ya nake rayuwa ba. Na ci ko ban ci ba duk ba damuwarka ba ce. Ka yi tafiyar ka tafi da barin gari sai dai na ji a bakin Rumaisa. Shin kana ganin ita za ta ga girman ka ne bayan ta san ka wulaƙanta mata mahaifiyarta?" Ita dai Umma tana zaune tana kallon ikon Allah, tana mamakin mata masu irin halin Momi. Kuma yanzu idan an yi magana su ce rahamar Ubangiji suke nema. Ta ya za ki rabauta bayan baki yi biyayya ga mijinki ba? Ta ya za ki samu yardar Allah bayan mijinki bai yarda da ke ba? Ta ya Allah zai kiyaye ki bayan baki kiyaye haƙƙin aure ba? Lallai za ta so ta gyara rayuwar Momi, sai dai bata san ta ina za ta fara ba. Ta kula ita ɗin mace ce mara fahimta. Har a zuciyarta babu alamun haske. Tashi ta yi ta ce, "Alhaji, ni zan shiga daga ciki." Kai kawai ya ɗaga mata saboda Binta ta gama ɓata ranshi. Bai damu da abin da ta yi ba, don ya san Umma ba za ta rasa sanin labarin halinta ba. Amma lallai ya kamata ya dakatar da ita daga wannan shashancin da take yi. Kallon ta yayi cikin matsanancin fushi ya ce, "Binta, ki tafi gidanku sai na neme ki." Wani irin zabura ta yi, sai kuma ta koma ta zauna jin bai ambaci saki ba. "Wallahi Alhaji, babu inda zan tafi tunda ka aure ni. Ban taɓa zuwa gida da sunan yaji ba. Sai yanzu da ka yi aure? To bari ka ji, ko saki na kai wallahi babu inda zan tafi, domin gidan 'ya'yana ne kuma ba ka da magada sai su. Saboda haka zan zauna a cikin kason su." To ashe dama ana rabon gado tun mai dukiyar yana raye?
Ban taɓa sanin rashin hankalinki ya kai haka ba sai yau. Na ji dukiyar yaranki ce. Kin sani ko mutuwa na yi yanzu ba za a raba gado ba sai amarya ta haihu. Ko kin manta na yi aure? Wai kada ki cire tsammanin tana da ciki, kuma idan ta tashi ɗa namiji ƙila za ta haifa. Kin ga ke da ita kun tashi a daidai. Abin da za a bai wa yaranki shi za a bata. Idan baki bi a hankali ba ma ita za ta iya fin ki rabo. Domin babu tabbacin idan zan zauna da ke har zuwa lokacin. Kuma ki daina zancen yaranki kawai. Ki tuna mamana Humaira tana nan. To kin ga dukiyata masu ita suna da yawa. Ba zan ce lallai sai kin tafi gidanku ba domin na san ba za ki iya zama a can ba. Amma fa ki sani matuƙar kina shiga gonata wallahi zan ɗauki matakin da za ki yi nadama a rayuwarki. Abu na ƙarshe, ki ja wa Hafsa kunne, kar na ji kar na gani akan matata. Idan ba haka ba zaman gidan nan zai gagare ta. Ki ja mana ƙofa idan kin fita, amarya na jira na. A nan ya wuce ya bar ta. Wani irin kukan baƙin ciki ta ji ya zo mata. Bata hana shi fitowa ba kuwa sai da ta yi mai isar ta tukunna ta bar falon. Satin Umma ɗaya a gidan Daddy har 'yar ƙiba ta yi sai dai ta har 'yar ƙiba sai da ta yi domin tana cikin kwanciyar hankali. Duk da ta hana 'yan aiki yi mata hidima, amma kusan bata aikin komai domin Humaira ita ke yi mata. Su Rumaisa ganin haka sai su ma suke zuwa suna kama wani aikin. A yanzu sun fi son zama tare da Umma fiye da kowa a gidan domin koyaushe cikin koyar da su darasin rayuwa take. Ga ta bata da matsala, zama take yi su yi fira. Idan akwai abin da ke burge su bai fi yanda suke nuna wa junansu zallar soyayya ba tsakanin ita da Humaira. Duk da Humaira tana cikin damuwar yanda Haisam yake nuna halin ko in kula a gare ta, amma bata bari hakan ya taɓa walwalarta ba domin bata son Umma ta fahimta. Idan ta kira shi a wayarta baya ɗagawa, hakan ya saka take aron wayar Umma ta kira shi. Ringing ɗaya kuwa ya ɗauka, cike da ladabi ya yi sallama, sai dai shiru babu amsa. Dubawa ya sake sallama, a nan ma babu amsa. Jikin shi ya bashi Humaira ce, saboda haka ya ce, "Anty, idan son ganina kike yi bari gani nan zuwa." Tana jin ya ce haka ta ce, "Yaya, ni ce fa." Cikin son cusa mata takaici ya ce, "Ke ce wa? Ina antin ta bar wayarta har yara ke mata wasa?" Sosai ta ƙullu da maganar shi, wato shi bai ma gane ta ba wai, sai ta fashe da kuka. "Subhanallahi," ya furta da sauri. "Humaira, me aka yi miki? Ok, ashe ka gane ni kawai wulaƙanci ne? To ni ba zan sake kiran ka ba. Ka ga ma next week tafiya ta zan yi Maiduguri." "Haba, shine babu gayyata balantana na raka ki? Kin ga same ni ɗakina za mu yi magana." Yana gama faɗa ya yanke wayar. Samun kanta ta yi da shafa fuskar ta powder. Har za ta fita kuma sai ta ji kamar ana kallon ta. Dubawa ta yi, ashe duk abin da take so Rumaisa suna jin ta da kallon ta. Dariya suka saka mata duk sai ta ji kunya ta kama ta. Cikin rawar murya ta ce, "Dama fa yaya ne ke nema na, zai bani saƙo." Cike da zolaya Ruƙayya ta ce, "To amaryar yaya, mu me muka ce? Kawai dai mun ga ke taki kalar soyayyar shagwaɓa ce zalla." Bata ce komai ba ta fita. Tana fita suka sa dariya. "Wallahi Ruky, rayuwar Humaira tana burge ni. Gashi dai tana ƴar ƙarama ta yi aure, ki duba fa Anty Hafsa ta girma amma har yanzu ta ƙi fitar da mijin aure. Ni da ma zan baiwa Daddy shawara ko a abokan shi ne idan ɗaya yana son ta ya bashi kawai." Dariya sosai Ruky ta yi ta ce, "Ki dai so wa 'yar uwarki abin da kike so wa kanki. Ke yanzu zaki so a yi miki haka? Kuma Anty Hafsa ai ba wani girma ta yi ba." "Eh, zaki faɗi hakan ai yanzu Anty Fatima yaranta nawa duk sa'o'i ne. Gashi ta yi aure da mijinta ya maida ita makaranta har ta fara aiki. Nasara biyu kenan. Ni fa tsoron da nake kar ta rasa mai son ta. Don kuwa wallahi ina samun wanda nake so aure zan yi." Dariya Ruky ta yi ta ce, "Ki ce kawai so kike ta baki fili. Kin ga, worry not, let's just pray. Let's just pray for her as our aunt. Very soon she will find her life partner. Okay, God willing." Da amin suka amsa dukansu. A compound ɗin gidan ta hango shi yana sauri zai shiga mota. Tsaye ta yi ta kasa ƙarasawa, shi ne fa ya ce ta same shi a ɗaki kuma gashi zai fita. Har za ta juya ta koma ciki ta tsinkayi muryar shi yana faɗin ta yi sauri. Babu musu ta ƙarasa, buɗe mata front seat ya yi. Ya ce, "Mu tafi, za ki raka ni?" Za ta yi gardama ya girgiza mata kai, babu yanda ta iya dole ta shiga.
Gateman ya wangale musu gate ɗin. Tafiya kawai suke amma babu mai magana a cikinsu. Ya kai unguwar da zai shiga suka samu wata mota ta yi blocking hanya. Sai hon yake amma mai motar bai da niyyar motsawa. Fitowa ya yi don ganin ko wane sakarai ne a ciki. Sai aka yi sa'a shi ma wanda ke cikin motar ya fito. Haba! Maganar shi ta maƙale lokacin da ya arba da wanda ke da motar. Sai nuna shi ya yi da hannu yana faɗin, "You?" Fitowa Humaira ta yi tana faɗin, ko motar shi ne ta samu matsala yaya? Aisha! Ta ji muryar da ba za ta taɓa mantawa ba. Gwalo ido ta yi ta ce, "Ya Abdallah." To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba don jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Ma'assalam.